Damar da za ka bayar.
To, masha Allah. Wannan idan muka tattauna akan wannan tsarin da muka biyo da shi tun a matakin farko, abinda muka tattauna irin gararin da technology ya jefa mu. Dan ta kai ta kawo duk wani tsari, duk wata sana'a da ɗan adam yake a wannan zamanin, an wayi gari me in bata salwanta ba to tana hanya. In ba a biyo ta kanka ba to kana layi. Dan typically idan ka ga irin kamar yanzu sana'a sai da kaset da sauransu, kaga da an bi ta kan wannan. Yanzu hatta yanzu a duniya wasu tsarin motoci ake wa marasa matuƙa, wanda daga lokacin da suka cika duniya, ina makomar direbobin Misali, to dan yana ganin tun 2014 ma aga wata a Lagos, jama'a sun tsaya suna ta kallo, abun mamaki.
Najeriya ma an fara. Shekaran jiya.
So wannan kenan. So amma dai a taƙaice, ko kuma mu ce a gurguje, damammakin da muke da su shine suka ce daman duk wanda ke so ya amfana da wannan tsarin to matakai ne guda uku. Matakin farko ya zamana kana da ilimin da zaka iya ƙirƙiro application kai ma ka sada jama'a da buƙatunsu. Kamar kaga irin su Facebook ɗin su, irin su Jumia da irin su Amazon, duk kaga application ne. Manhaja suka ƙirƙiro sai connecting ɗin mutane. Idan za mu buga misali da wannan, za ga kafafen nan na sada zumunta, abin da ya danganci su Facebook, su WhatsApp da menene, duk hanyoyi ne da ake gina arziki da su. Yanzu misali idan ka ɗauki wannan TikTok ɗin, kaga TikTok wata manhaja ce da me a yau ta zama gama gari a hannun jama'a. Za ka ga mamallaka wannan, idan ka bibiya za ka ga yara ne a ƙasashen Turai suke ƙirƙiro irin waɗannan. Kaga yaro yana wasa da biliyoyin daloli sakamakon mai 'yan Afirka sun karɓi application ɗin shi, kullum sai yi suke. Yanzu ta kai ta kawo irin kamar Snapchat ɗin nan. Za ka ga 'yan matan mu a wannan zamanin kowa Snapchat, in ba kya Snapchat ma ke gani ake kamar ke baki shigo gari ba da sauransu. To amma idan ka mai typically idan ka ɗauki wannan tsarin na TikTok, za ka ga irin arzikin da ake ginawa da shi. Da in ka shiga TikTok yanzu da data ka ta ₦100, kafin ka ce mai wannan zut an zuƙe ta. An zuƙi taka, an zuƙi ta abokinka, an zuƙi ta ɗan uwanka. To kaga wanda ya ƙirƙiro wannan application ɗin ya sada wannan tsarin da zai ke gina wa kansa arziki a rana, kaga ba ƙaramin alheri zai samu ba. So shine suka ce matakin farko mutum ya zamana yana da ilimin da zai iya ƙirƙiro application don ya sada jama'a da buƙatunsu. So I'm very sorry to say, matsalar mu anan mu a Najeriyance, za ka ga system na education ɗinmu baya tafiya da zamaninmu. Dan za ka tafi higher institution ka je ka karanto abin da yake na ƙarni 10, kai kana na ƙarni na 21. Dole in ka dawo certificate ɗin ya zame maka kaya. Sakamakon mai ilimin ka bai daidai da tafiyar zamanin ka ba. Abin da ka karanto an riga an gama cin kasuwarsa tun ƙarni na 10. So wannan shine kamar category number one. Category number two, ta yanda mutum zai amfana da shi, in baka da ilimin ƙirƙirar application to ka bi tsarin da zaka gina wa kanka mabiya a shafinka na social media. Duk abin da ya danganci irin su Facebook ɗin nan, su YouTube ɗin nan, duk sun bamu dama. Daga lokacin da kake da yawan mabiya a media, to za ka ga mai dama ce gare ka da wannan midiyan da ka ɗauka zai ke iya biyan ka arziki. Da kamar irin su YouTube ɗin nan, amma kowanne yana da sharaɗi. Ƙa'idar shine mai sai lokacin da ka mallaki wasu adadin mabiya da suke bibiye da kai. Most especially sukan sa kamar target na 1,000. Da zan ce in kana da followers na 1,000 a shafinka na Facebook, to dama ce gare ka da za ka iya samun arziki. Kamar su ma irin su YouTube ɗin nan sun bamu dama, suka ce daga lokacin da mutum yake da subscribers mutum 1,000 a shafin sa, to dama ce gare shi da suke iya samun arziki. Shi yasa duk lokacin da ka je kallon bidiyo online ko za ka ji an ce ma danna ƙararrawa, to kana danna ƙararrawa nan an ƙararrawe da kai. Yauwa, saboda target ne da ya cika wannan 1,000 shi kenan, shi buƙatar sa biya. So wannan shine. So kaga sai ka biyo matakan. Matakin farko ilimin ƙirƙirar application. In ba ka da shi to sai ka biyo mataki na biyu, ka iya tara wa kanka mabiya. To shi ma kaga wannan in ba wai me kake wa ya san ka da har zai bibiye ka. To shine suka ce last category, wanda shine na ƙasa ƙasa, shine me kamar tsari na kasuwanci, wannan person to product connection. Ka biyo tsarin da wani kamfani zai maka galihu ya baka gurbi a tsarinsa, ka zame masa connector na person to product, wanda za ka ke iya connecting ɗin mutane da product ɗinsa don kai ma ka gina wa kanka arziki. So gudun kada damar ta wuce mu, don gaskiya mun ga a Najeriyance abin ya mana dukan ta ko ina ne, ba mu a can, ba mu a can, ba mu a can. So wannan ta sa muka ga dacewar.